Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ka sanar da ni abin da zan rinka yawan yi maka zikiri da shi, kuma in rinka roƙonka da shi, ma'ana in na tashi roƙo da na faɗa za ka saurare ni. Ƙala, sai Allah ya ce da Annabi Musa, ƙul ya Musa, Musa ka rinka cewa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ma'ana kalmar la ilaha illallah zikiri ne babba, sannan kuma ismullahi al'azam ne. In za ka yi addu'a kai la ilaha illallah ba tare da iyakance adadi ba, domin a nan ba a faɗa mana adadi ba. Kaga an ce kenan ƙofa buɗe, dan kawai wani ya zo ya ƙara ma sharaɗi ya ce to ka yi ta adadi kaza. To wannan adadi kazan a ina aka samo shi? Bayan da aka samo shi sai ka tsaya waya kifa inda amrihi wa nahyi. Kawai ka ce la ilaha illallah, abinda ake nufi ka san ma'anarta, ka kudirce ma'anar lokacin da zaka faɗa, ka hararo ma'anar a zuciyarka kuma ka nufi Allah, shikenan. Amma in za ka yi sau malala gashin tinkiya, kana can kana shiririta kana wasa, zuciyarka ba ta cikin nutsuwa, to Allah baya tare da kai. Kaga wani yana ya ma mai da ita abin wasa. Allah ya fi ƙarfin kana magana da shi kana masa haka. Duk mai daraja mai kima in za ka yi magana da shi me kake yi? Nutsuwa. Ba wanda kuma ya kai daraja da kimar Ubangiji, ba wanda ya dace a natsi in za a kira shi sama da wa Allah. Da ka ce la ilaha illallah. Kala, sai Annabi Musa ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, kullu ibadika yaquluna hadha. Yau duk mutane suna faɗar wannan. Kun san shi dan adam haka ɗabi'arsa take. A nan Annabi Musa ɗabi'a ce ta ɗan adantaka ta kama shi. Ɗan adam duk yana wannan, ya fi so shi komai a bashi nasa na musamman keɓantacce. Yasa yanzu da wani zai zo ya ce maka, Allah gafarta malam, wata addu'a nake so, in ka gaya masa ta annabi mai sauƙi, wanda duk addu'o'in annabi masu sauƙi ne, sai ga kai dan wannan shi ya fi so ya ji an ce 1,100,100 da ɗaya da ɗaya da ɗaya, sai ya ji kamar zai kwata. Saboda shi ya ɗauka Allah kamar mutane ne, sai an sha wuya ake samu a wajensa. Shi Allah ba haka ba ne, kyan zuciyarka kawai yake so ya gani, gaskiyarka kawai yake so ya gani, shikenan. Ba wani abu da zaka burge Allah da shi na yawa. Inda Allah yawan aiki yake so, mala'iku zai ba mu ba, domin su ne wanda ya yi su kaɗai, ba sa gajiya, ba sa cin abinci, ba sa duk wani abu da yake sa ɗan adam ya yi su ba sa yi. Amma da Allah zai duniya suka ce mu ka yi mu, yace ba ku nake so ba, anan mutane nake so, ina da wata hikima akan yansu. Shi yasa Allah bai ce yana son yawan aiki a wajen mu ba, sai dai kyan aiki. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Mafi kyan aiki muke so mu gani daga gare ku. Bahaushe kuma yace da haihuwar yuyuyu bara ɗa ɗaya kwakwara. Da haka da wanda ya la ilaha illallah malala gashin tinkiya amma baya cikin nutsuwarsa, yana ta sharholiyarsa, yana ta hayaniyarsa, da wanda ya ƙwaya ɗaya tak, mai ƙwaya ɗayan nan sai ta kai shi aljanna, wancan Allah bai saurare shi ba. Da haka mu lura da wannan ka'idar, mu lura da wannan sharaɗin, kyautata aiki ba wai yawansa ba. Wanda shi kuma aiki baya zamowa kyakkyawa sai ya cika sharaɗi biyu: Allah ne ya ce ka yi, ko sharaɗi uku, Allah ne ya ce ka yi, annabi ya koya ma yadda za a yi, kuma da ka tashi ka bi na annabin, sannan kuma kai da ikhlas. Wannan shine sharaɗin da in ka cika Allah zai karɓar maka aiki. Duk ikhlasinka in Allah bai sa ka ba, aikin baban giwa kake yi. Domin ya ce la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli, kar kai wa Allah riga malam masallaci kan ya sa ka yi, Allah baya son wannan, ka tsaya sai ya sa ka. Sannan kar ka yi wa annabi riga malam masallaci, baka tsaya ya koya maka ba ka tafi yin gaban kanka, ba za ka yi nasara ba. To sannan kuma ka yi da ikhlasi. Ina fata an gane. To da haka Annabi Musa sai ce, ya Ubangiji, yayi duk bayinka suna faɗar wannan. Ma'ana Annabi Musa yana ganin kamar la ilaha illallah ta zama common, kowa ma ya santa, shi wani laƙani yake so ɓoyayye wanda ba wanda ya sani, irin dai yadda a yau zaka samu muna irin wannan jin a ranmu. To amma bari mu ji amsar da Ubangiji zai bashi. Shin ka zama kana da wani laƙanin da ba wanda ya sani shine burgewa? A'a, ba shine burgewa ba. Burgewa shine ya zama kana yin abin da shi Allah ya ce a yi, ko wani ya sani ko bai sani ba, ba zai cutar da kai ba, in dai Allah ne ya ce a yi kuma kai ɗin dan shi kake, shikenan. Domin mutane sai su abu da yawa, kai kai naka a karɓi naka, su a ƙi karɓar nasu, to wannan shine burgewa. Amma dan kana ta wani surkulle na wasu kalmomin da ba wanda ya iya su kuma Allah bai karɓa ba, to me kenan? Akwai burgewa a cikin wannan? Babu burgewa a cikin wannan. Burgewa shine kai wanda Allah ya ce kuma da ka'idar da Allah ya sa, shine burgewa. Da haka Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ai duk bayinka suna faɗar wannan.
Kala, sai Allah ya ce da shi, ya Musa, ya kai Musa, law anna samawati saba, da a ce sammai bakwai, wa amiruhunna, da masu kula da su, gairi banda ni. Domin sammai guda bakwai akwai mala'ikun da suke kula da su, kuma Allah shine saman dukkan mala'ikun, shi yake ba su umarni, sai abin da ya ce su yi za su yi. To shine Allah ya ce inda duk sammai bakwai da duk mala'ikun da ke cikinsu masu kula da su banda ni a ciki, in ji Ubangiji, wal ardina saba, haka nan da ƙasai bakwai, fi kiffa, za a ɗauko su a sa su a tafin sikeli. Mun san sikeli ma'auni yana da tafi guda biyu ko? Da sammai guda bakwai da duk mala'ikun da ke cikinsu da ƙasai bakwai za a ɗauke su a ɗora a tafi ɗaya na sikeli. Wa kalimatu la ilaha illa wa la ilaha illallah fi kiffa, ita kuma la ilaha illallah duk da kankantar da kake gani a ɗauko ta a sa a ɗaya tafin na sikeli. Ubangiji ya ce malat bihinna la ilaha illallah, nauyin la ilaha illallah sai ya rinjaye su. Abinda wannan yake nunawa, la ilaha illallah tana da girman falala, tana da girman daraja. Yo ya ma za a yi a ce ba ta da girman daraja, wacce da ita ce kake shiga musulunci, ita ce identity card ɗinka, da shi za ka shiga aljanna, ita ce gate pass ɗinka, da ita za ka shiga aljanna. Da haka kalimatu la ilaha illallah tana da matuƙar nauyi ƙwarai da gaske. Shi yasa duk wani annabi da Allah ya turo duniya sai da ya masa wahayinta, sai da ya ja masa kunne a kanta, ya ce kai ma ka je ka jawo mutanenka kunne. Ita ce slogan na dukkanin annabawa cikin da'awarsu. Yanzu ba 'yan siyasa kowace jam'iyya da slogan ɗinta ba, a ce kaza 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 alheri, kaza kaza fawa, kaza kaza nasara, kaza kaza, kowa da slogan ɗinsa. To annabawa suna da slogan. Slogan ɗin annabawa shine me? La ilaha illallah. Wa arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illallah. Allah ce ban taɓa aiko wani annabi ba kafin ka sai da na bashi wannan kalma, na ce ka je ka ci gaba da yaɗa ta a duniya, ka je ka yi kamfen da ita a duniya, ka kira mutane zuwa gare ta. Zaka la ilaha illallah tana da girman sha'ani ƙwarai da gaske.